أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan majalisi mai albarka cikin wannan masallaci na Masjid Abu Walid, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi na wato ainihin Sunanun Nasa'i, wallafan babban malami Abi Abdurrahman Alqadi Alhafiz Abi Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib An-Nasa'i, Imamun Nasa'i rahimahullah, Allah ya masa rahama, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala a wancan sati mun tsaya ne akan babi na 60 a hadisi na 75. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babul wudu'i min al-ina'i. Babi da dai magana akan a wato ainihin alola da ƙwarya ko kuma da buta. Mutum ya yi alola a cikin ƙwaryansa na alola ko kuma ya yi wato ainihin alola da buta, hukuncinsa shari'ar musulunci. Kaga musulunci kenan, ba wani abin da ya bari manzo Allah sallallahu alaihi bai bar mana komai ba sai da ya mana bayani akan sa, yalla da alola ma da daka yi. To shi yasa mu addinin mu ba ma karɓa a wajen wasu bugaggun shehunai, muna karɓan addini ne a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Babi na 61, malam ya ce babul wudu'i min al-ina'i, babi da dai yi magana akan alola a cikin ƙwaryan alola ko alola da buta. Hadisi na 76 kenan. أخبرنا قتيبة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس قال، قتيبة يتي مالك بن أنس بن عبدي بن أبي بن عبد الله بن أبي طلحة يا باني لاباري، عن أنس يتي دقا أنس قال يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce hakika na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Anas kenan, khadimu Rasulullah, mai hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hakika na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa hanat salatul asri, ya ce na gan shi a lokacin kuma sallar la'asar ta yi. Kasan sallar la'asar tana cikin salloli masu falala, shi yasa malaman tafsiri da yawa suka tafi akan cewa hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Suka ce ita ce salatul wusta, ita ce salatul asr.
Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce salatul wusta ita ce salatul asri, ita ce sallah na mene? Sallah na sallar la'asar. Saboda haka ya ce to ya na haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sallar la'asar ne. Lokacin mene? Lokacin sallar la'asar. Yace faltamasa an-nasu alwudu'a, faltamasa an-nasu alwadu'a, sai ya kasance mutane suka zo suna neman ƙwaryan alola. In aka ce alwadu'u da fataha, alwadu'u ana nufin mene? Ƙwaryan alola, ana nufin buta. Ina fata an gane. Idan aka ce alwudu'u ana nufin mene? Alolan kansa. Ina fata an gane. In kaje in kana karatu a cikin littattafan fikihu ko littattafan hadisi kaga alwadu'u, tana nufin ƙwaryan alola ake nufi, buta. Da mene? Da fataha. Idan aka ce alwudu'u ana nufin alolan kansa. An gane? To kaman kaga bambancin kawai wasali ne yake rabawa. To akwai kuma a batu na kalma na larabci akwai inda kuma harafi yake rabawa. Kaman ka ce ragibutu fihi wa ragibutu anhu. Ragibtu fihi, ina son sa, ko ragibutu fiha, ina son ta. An gane? Amma ka ce ragibutu anhu, ce wa mai yargabu an millati Ibrahim, duk wanda ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim. Karka ce duk wanda yake son addinin Annabi Ibrahim. Ina fata an gane. Shine abin da ya tabbata hadisi wanda manzo Allah ya faɗa, ya ce ba mai wa mai yarga, wato ainihin famar ragiba an sunnati. Abin nufi shine manzo Allah yana nufin famar ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnana. Ina fata an fahimta. Yana nufin cewa duk wanda ya kyamaci sunnata, ba yana nufin wanda yake son sunnana ba. Ina fata to ustazai sai ayi ƙoƙari a gyara. Kalmomi ne kawai kaga. Wancan ragibtu fihi wa ragibtu anhu, na kyamace shi. Ragibtu anhu bana son shi, ragibtu fihi ina son shi. Shi yasa manzo Allah ce famar ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata fa laysa minni, bai tare da ni. An gane wannan? To wannan kenan. To irin wannan shine alwadu'u da alwudu'u. Alwadu'u ƙwaryan alola, alwudu'u shine mene? Shine alolan kansa. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Yace faltamasan nasu alwudu'a, faltamasan nasu alwadu'a, sai mutane suka zo suna neman ƙwaryan alola, falam yajiduhu, basu samu ba. Fa utiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biwadu'in, sai aka zo manzo Allah sama da wani ƙwaryan alola, akwai ruwa a cikin sa. Fa wada yadahu fi zalika, sai manzo Allah ya sanya hannunsa a cikin wannan ƙwaryan alolan. Fi zalika ina, a cikin wannan ƙwaryan alolan. Wa amara nasu, ruwan dan kadan ne, amma sai manzo Allah ya umarni wa mutane akan su taho ayyatawadda'u, su zo su yi alola. Ruwa ne a cikin ƙwaryan alola a ramma, ruwa ne wanda yake dan kadan, bai wuce kaman kofi biyu ba ko kofi uku. An gane? Ga mutane kuma da yawa ba su samu ruwan alola ba, kuma babu ƙwaryan alolan. Sai aka kawo manzon Allah ƙwaryan alolan guda ɗaya, sai ya sa hannunsa a ciki. Wa amara nasa, sai ya umarni wa mutane an yatawadda'u, akan su zo su yi alola. Yace fara'aitul ma'a, Anas bin Malik sai ce sai na ga ruwa yambu'u min tahti asabihi. Sai ga ruwa lokacin da manzon Allah ya sa hannunsa a cikin ƙwaryan alolan nan, sai ga ruwa na bulbula a ciki. Kaji mu'jiza? Kai, kaji mu'jiza ko? To wannan shine ake ce masa mu'jiza. Shine ake ce masa mu'jiza, ba tozali da da a samu tunkiya a aure a aife ta da shi ba. Eh, ba kaciya da da a samu ƴaƴan arna, ƴaƴan pagan, ƴaƴan kristoci ana aihuwansu da shi ba. Wannan raini da ku jawa annabinmu. Duk abin da aka ce masa mu'jiza shine shay'un khariqun lil ada. Duk wani abu wanda ya saba wa al'ada, ban isa in yi ba, baka isa ka yi ba, babanka bai isa yayi ba, kakanka bai isa yayi ba. Wannan shine mu'jiza. Yanzu in ka isa, ɗauko hannunka ka sa a cikin ƙwaryan alola mu gani zai cika. Ɗauko hannunka a zuba ruwa bokiti ɗaya a cikin mene? A cikin randa.
Ka sa hannu mu ga randan da ya cika, sai dai ka yi tsafi. To wannan karatun shine karatun da cikakkun zindiƙai ba su gane shi ba, kuma shine karatun da tawagan 'yan ashariya na jihar Bauchi, three idiot, banzaye na Bauchi mutum uku, ɓeran faira, jahilin malamai, ɗan sifil oba, aina a Unijos, da ƙyar aka sha, da ƙyar aka ƙare, sai da aka ƙare da taimako da tambaya tukunna, da ƙyar sai da rubabben professor ya sa baki aka sallame shi, ya fita da pass da ƙyar. A ina? A Unijos. Malohu mai zagin Annabi, wanda aka sa kakansa kuka a ina? A ƙofar fada. To kaga wayannan yara three idiot, banzaye uku na Bauchi kenan, ba ilimi sai zagi, tawagan yan ashariya. In dai zagi ne, in dai zagi ne, ha, to wannan sun yi course a kansa. Amma an zo babin karatu, buɗe ka karanta, an kaga suna zara idanu, to sun san baka iya karatun ba ne. Amma matuƙar suka san cewa eh, lalle fa wani malamin sa ya karantar da shi, to ba za su bari a haɗu ba. A ba a haɗuwa, ba a haɗuwa, ba a haɗuwa. To mun ji saƙon ku jiya, sauran ku ji namu. Eh, mun ji naku, kuma za ku saurari namu. Na rantse da Allah, da yaran da kai magana da shi za mu maka. Yawa, dan maganin karan bana birin bana. Yawa, maganin karan bana zoman bana ko? Yawa, kuma ba a gaya wa dan yau yau. Tawagan yan ashariya, ba a gaya wa dan yau yau. Shine a Bauchi aka haife mu, a Bauchi muka tashi, babu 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 wanda ba mu san shi ba. Yawa, saboda haka idan ka zo ka ci karanka ba babbaka, ka ajiye ilimi a gefe. Yawa, sai mu auna maka da irin awun da ka yi. Yawa, da irin molin da ka auna da shi za mu auna maka. Amma idan babin karatu ake, to a zauna a yi karatu. Yawa, shine ka san su abin da ba su gane ba shine mu fa yadda malamanmu suka koya mana karatu kaka ga muke yi, to haka ma idan ka taba mu shi ma muka kaga wannan karatun da muke ibada ne, ibada ne a wajen mu. Wannan karatun da kuke ganin muke ibada ne. Shi yasa ko ka zo ko kar ka zo, ko ka zauna ko kar ka zauna, ko ka saurara ko kar ka saurara, mu dai sauke nauyi muke za mu yi. To haka shi ma fada idan ka taba mu shi ma ibada ne a wajen mu. Shi ma fadan ibada ne. Yadda idan ka taba mu a karatu kake jin karatun yake fita, to haka in ka taba mu shi ma fadan shi ma ibada ne a wajen mu. Mu ajiye mu cancade ka. Yawa, shi ma wannan fadan ibada ne a wajen mu shi ma sosai ƙwarai da gaske. Yawa, to shine saboda haka tawagan yan ashariya na jihar Bauchi, mun ji saƙon ku a Tudun Salmanu, to sauran ku saurari namu. Eh, an ji naku ko? To sauran namu. Yawa, sauran namu insha Allahu ta'ala ku jira in Allah ya yarda. Yawa, alaysa subhu biqarib, ashe asubahi, ashe safiya bata zamo makusanciya ba. To fasal bihi khabira, ai kun san takun mu da ku, to ku jira. Yawa, ba wani dan yau da damu bashi ya kama malaman sunna yana cin mutuncin sa haka kawai, alhalin Allah ya ba mu baki, wallahi baka isa ba. Yawa, saboda haka abin da ka yanka ka shuka shi da ka girba. Yawa, ya rage naka ne kuma ka je ka ɗauki mataki akan mu, ma za mu ɗauka akan ka, dan ba wanda muke jin tsoron sa. Yawa, in muka je lahira Allah ya hukunci tsakaninmu shine. Yawa, Allah ya sa mu dace. To kaga wayannan shine jahilai ba sa ganewa. Me ya faru? Yace wa amaran nasa an yatawadda'u, sai manzo Allah ya umurni wa mutane su zo su yi alula. Mutanen fa suna da yawa. Yace fara'aitul ma'a, ya ce sai na ga ruwa yanbu'u min tahti asabihi, yana bulbula ta kasan me? Ta kasan yatsun manzon Allah. Wannan shine ake ce masa mu'jiza. Duk wani abu wanda za a iya samu jikin arne har a zo ana hira ya ce ai wannan mu ma akwai a cikin mu, to ba mu'jiza ba ne, ba mu'jiza ba ne. Ƙarya, ƙarya, ba mu'jiza ba ne. Kun yi ƙarya kun ce an haifi manzon Allah da shayi. Kun yi ƙarya kun ce mene? Kun ce an haife shi da yankakken cibi. Ƙarya ne. Babu inda Allah ya faɗi wannan. Ƙarya ne, mun faɗa, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba fatishan ba, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Mun faɗa ƙarya ne. Kuma duk duniya ba wanda ya sai samu mu ce gaskiya ne. Yawa, yanzu aka sa bindiga a kanmu ba za mu ce gaskiya ba ne. Wannan shi ne gaskiyar magana. Saboda haka maganan cewa an haifi manzon Allah da tozali ƙarya ne. Ƙarya ne. ‘Yan dariƙa ku ji wannan. Maganan cewa an haifi manzon Allah Da shayi ƙarya ne. Kuma ba wanda ya isa ya samu mu ce gaskiya ne, ba gwamnati ba, kowace ce ta je ta duk abin da za ku yi ku je ku yi. Yawa, saboda haka wannan ba mujiza ba ne, ba mujiza ba ne. Mujiza shine abin da wani ba zai iya yi ba, kuma gashi ɗaya daga cikin su. Anas bin Malik ya ce a gabana ina kallo aka kawo ruwa wanda bai wuce kaman kofi uku ba a cikin ƙwaryan alola. Yace sai gashi manzo Allah ya sa hannu a ciki, yana sa hannu a ciki sai ga ruwa na bulbula a amene a tsakanin yatsunsa. Kai ka sa hannunka ya bulbula mana mu gani. Baka isa ba, baka isa ba, baka isa ba. To amma saboda ba su san mutuncin annabi ba, ba su san mutuncin annabi ba. Wallahi malam ina mamaki, wai yaya za a yi wanda ya ce kada ka ce an haifi manzon Allah da tozali saboda arna, saboda ƴaƴan tumaki ma ana aihuwansu da wannan. Wanda ya ce kada ka ce an haifi manzon Allah da shayinsa saboda ƴaƴan arna ma ana aihuwansu, ku fito ku yi zanga-zanga. Ga wanda ya ce in ka ga raƙumi annabi ne, amma ba ku masa zanga-zanga ba har yanzu. Kaga wannan tawagan ƴan ashariyan na Bauchi, dukkaninsu Allah ya tsine musu albarka. Dan wallahi annabi bayi da wani, bayi da makiya nan ba ɗaya irin wayannan yaran. Kaf Najeriya babu makiyan annabi nan ba ɗaya wallahi irin wayannan yaran. Ko ka san wayannan yaran su suka yi tunzire, su suka yi tunzire aka kashe Usman Buda a Sokoto. Kuma yanzu dan rashin mutunci da rashin albarka da sun raina mutane, wai kaga ajiya wai sun fito wai suna yin raddi wai da maganan da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya faɗa. Saboda ka san ya fa fesa tear gas. Ai wallahi na gaya maka Malam Ahmad Tijjani Guruntum Allah ya masa albarka, Allah ya sa aljanna ya zamto makomarsa, Allah ya albarkaci iyalansa. Ka san tear gas ɗin da yayi kuwa? Ai da ya fesa tear gas kafin gari ya waye, na gaya maka duk wani ɗan bid'a gwangwamin hankalinsa ya tashi ya zauna tsaye, suka tashi suka zauna. Wai sai gashi a jiya, shekaran jiya fa yi karatun, amma a jiya kafin gari ya waye har sun shirya mene, har sun shirya muhadara. Shi yayi muhadara mai suna Tirayon, su kuma sun yi muhadara wai Guruntum Tirayon ka zaba ko annabi. Ina muhadarar ku a lokacin da bidiyo nawa ne na Alkarmawi ya bayyana? In ba ku sani ba ne, duk duniya ta yada wannan. Ƙarya ma kuke yi tawagan yan ashariya maƙiya annabi, ku ce ba ku san wannan bidiyon ba. Ya ji kirkiɗa tumbi, ya zauna magashiyan da babban tumbi, alama irin na mene, alama na ƴan wuta. Ya zauna ya ji kirkiɗe, cewa yake yi idan ka ga raƙumi annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da shi fa raƙumi, shi raƙumi, misalan da annabi Muhammad yake bayarwa akan misalan raƙumi wallahi ba misalai ba ne masu kyau da dama. Inda Allah madaukakin sarki ya yabi raƙumi, ya yabe shi ne saboda aiki da yake yi na laftu da ake sa masa kaya akai. Yawa, saboda laftu na kaya da ake sa masa akai shine kawai. Amma idan fa raƙumi kansa a siffanta ka da raƙumi, malam, zagi ne ko zagi ne ko yabo ne? Ko magana ake kai da kai aka ce maka dubi wuyanka kamar raƙumi, zagi ne ko yabo ne? To amma shi fa zagi yayi ƙarara, zagi yayi ƙarara, amma mene? Amma ba su yi magana ba. Na zata ai tawagan yan ashariya jiya, idan ku masu kishin annabi ne, idan ku kun tabbata kuna so ku kare annabi ne, maƙaryata, fasikai, fajirai, la'anannu, inda a ce muku wallahi waɗannan mutanen kishin annabi ne a cikin zuciyarsu, da jiya ya kamata Alkarmawi ya karɓi jikinsa a hannunku. Amma har suka tashi ba wanda ya magana kan Alkarmawi, ko akwai wanda ya yi? Ba wanda ya magana kan Alkarmawi a cikinsu, akan Alkarmawi cewa bai ci mutuncin annabi ba. Kenan ashe daga nan al'ummar duniya da ta gane karatu ya kare. Asali ba akan annabi suke rigiman ba. Rigimar su da Malam Lawan, Malam Lawan ya sa Jawahirul Ma'ani yana tura musu asiri. Malam Lawan ya shiga musu hanci da kudindini, sun rasa yadda za su yi da shi. An yi tawaga an je gida an nemi alfarma akan wannan karatu ya batta, ya face yanzu ya fara.
An yi ta ƙasa, an bi ta sama, an bi ta ƴan uwansa waɗanda ake ganin za su iya masa magana ya ji, ya ƙi ji. To shine bari su mai ne, bari su nemi sharri su lakana masa, irin yadda suka yi wa Dr. Idris Abdulaziz. Shine fa kaga wannan abin yake tashi. Amma wallahi wajahadu bihani wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Wallahi su da kansu sun san abin da suke kai ƙarya ne, ƙarya ne, sun sani. Yawa. Saboda haka tawagan yan ashariya, Allah ya la'ane ku, Allah ya la'ane ku. Wallahi ku makiyan annabi ne. Na daɗa imani da cewa kaf Bauchi, kaf Najeriya, babu inda manzon Allah yake da makiyan annabi nan ba ɗaya irin three idiot ɗin nan, wayannan tawagan yan ashariya. In ka ɗauko beran faira, ka ɗauko maloho, yawa, ka ɗauko ɗan sifil oba, yawa, ka ɗauko wani bugegge wanda madara bai gama isan, bai gama shigan shi jikinsa ba sosai, yana da wani mai matsatsan fuska. Shine kana kallon shi zaka ga kaman madara bai kama shi ba, irin wanda nonon uwa bata gama isarsa ba ɗin nan sosai, haka yake. Yawa. To kaga wayannan tawagan, duk Najeriya annabi bai da makiya nan ba ɗaya irin su. Wa illa ina maganan Alkarmawi yake? Ina aka kwana? In kuma in kun fito ne ku yi difa'i wa annabi Muhammad, Alkarmawi ya kamata ku gwada ba sani ba sabo. Wallahi mu inda a cikin mu wani ya fito ya faɗi cewa annabi raƙumi ne, wallahi ba za mu bi bayansa ba, kowaye shi, ko mahaifinmu ne kuwa, wallahi ba za mu bi bayansa ba, kowaye shi. Ah, to ai kana gani tsakaninmu ma, malamanmu ma idan suka yi ba daidai ba muna shiru ne? Ba shiru muke yi ba. Saboda haka ba za ka zo wallahi mu fifita ka akan annabi ba, wallahi kai kaɗan. Yawa. To wayannan tawaga, Allah ya la'ane ku. Shine. Yawa. Kun zo kun ci mutuncin malamin sunna, kuna ga kun ci amaho ko? To kowa za mu masa hisabi a cikin ku. Kowa za mu masa hisabi a cikin kowa, zai girbi abin da ya aikata. A kowa zai girba, malam. Kowa a cikin ku sai ya girbi abin da ya aikata. Shine. Saboda haka wannan shi ake kira da suna mai na mu'jiza. Saboda haka ya ce fara'aitul ma'a yanbu'u min tahti asabihi, ya ce sai na ga ruwa yana bulbula daga ina? Daga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tawadda'u min indi akhirihim, sai da suka yi alola farkon su da ƙarshen su. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Mun ji wannan? To wannan shi ake kira da suna mu'jiza. Wannan shine mu'jiza. Kai yanzu ka isa hannunka ya bulbulin ruwa? Ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Abdurrazzaq qala anba'ana Sufyan an al-A'mash an Ibrahim an Alqamata an Abdullah qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Daga Alqama daga Abdullah ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Falam yajidu ma'an, ya ce sai muka zo manzon Allah bai samu ruwa ba. Fa utiya bi taurin, sai aka zo masa da wani ƙwarya wanda yake na alola amma na fata, shine at-taur. Fa adkhala yadahu, sai manzon Allah ya sanya hannunsa a cikin wannan ƙwaryan alola na fata. Falaqad ra'aytul ma'a, ya ce hakika na ga ruwa, yatafajjaru min baini asabihi, yana fita yana bubbuga daga tsakanin yatsun manzon Allah. Wa yaqulu, manzon Allah yana cewa sahabbansa, hayya ala tuhuri wal baraka, yana ce musu ku taho zuwa ga tsarki da albarka, min Allah azza wa jalla, daga Allah maɗaukaki. Qala al-a'mash, Amash ya ce fa haddathani Salimun bin Abi Ja'd, ya ce Salim bin Abi Ja'd ya bani labari. Kala ya ce qultu li Jabir, sai nace wa Jabir, kam kuntum yawma izin, ku nawa ne a lokacin kuka yi wannan alolan? Bari ka ji mujiza. Jabir bin Abdullah an yi alolan a gabansa ya gani, sai aka tambaye shi ku nawa ne kuka yi alola a wannan rana da aka zo manzon Allah da mene? Da wannan fata akwai ruwan alola a ciki, ku nawa ne? Kala sai ya ce 1500, mu 1500 ne.
Allahu akbar.
Kaji yadda mujiza yake? Yan bid'a dillalan sharri, kun ji inda mujiza yake aiki. Ruwa ne a cikin ƙwaryan alola wanda bai wuce kofi 4 ba ko 3 ko 5. Manzo Allah ya sa hannunsa a ciki, ya kira mutane suka zo suka yi alola, mutum 1500 sai da suka yi alola akai. Wannan shi ake kiransa da suna mujiza, ba ƙarya ba, ba sharri ba, ba ƙage ba. Yawa.
To abin da muke faɗa shine a bar ilimi yayi aiki akan mene? Akan babin ilimi, ba jahilci ba. Kuma wani sako zuwa ga 'yan ɗariƙa, ku gane shine, na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, wallahi insha Allahu babu wanda ya isa ya sa mana a Najeriya ko a Afirka ya sa mana ka'ida wai ma'aunin auna addininmu shine wai ma'aunin da ɗariƙa take kallo a matsayin addini. Wallahi babu wanda ya isa ya sa mana wannan. Yawa, muna raye dai, wallahi tallahi ba ku isa ba. Wallahi sai dai ku bari idan bayan ranmu, in Allah ya so ya jarabci mutane da addinin su, wannan kuma wani abu ne na daban. Amma muna raye, wallahi ƙarya ne wannan. Lam yaqa wa lam yatawaqqa, bai faru ba kuma ba zai faru ba insha Allah. Bai faru ba, ba kuma zai faru ban Allah yadda. Yawa, saboda haka ƴan ɗariƙa ku kama kanku, ƴan ɗariƙa ku shiga taitayinku. Yawa, ƴan ɗariƙa ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku kawai, ku kama kanku kawai, ku je ku yi addininku. Addininku daban, addininmu daban. Mun ji ba muna faɗan wannan magana. Addinin ƴan ɗariƙa daban, addininmu daban. Mu addininmu Qur'ani da hadisi ake ɗauka. Annabinmu kuma mu ba raƙumi ba ne. In ka ga raƙumi, mu ba annabinmu ka gani ba. In ka ga shehu, ba annabinmu ka gani ba. Saboda Annabi Muhammad ya faɗa li anna shaytana la yatamassalu bi, shaytan baya kama da ni. Yawa, shaytan baya kama da ni. Shi kuma shehun ku shedan ne, shedan ne. Yawa, saboda haka mu annabin mu baya kama da wani shehu. Wallahi ba wani shehu a duniya da ya isa annabi ya kama da shi, babu shi. Yawa, annabi wallahi tallahi ba wani dabba a duniya da ta isa Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya kama da ita, babu. Yawa, maƙaryata kawai, maha'inta. Saboda haka addinin mu daban, annabin mu daban, addinin ku daban da mu. Mu addinin mu addinin musulunci ne, kuma a cikin Alkur'ani da hadisi ake ɗauka. Babban littafin mu shine mene? Alkitab, Alkur'ani mai girma. Hadisan Annabi Muhammad su ne muke kafa dalili da su. Ku kuma mene? Jawahirul Ma'ani shine jagorancin ku. Annabin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya, wanda Allah ya gaya masa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim min athar sujud tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud dhalika masaluhum fi at-taurat wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra liyagiza bihim al-kuffar. Wannan shine annabinmu. Annabinmu shine wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan shine annabinmu. Yawa, amma annabinmu bai taba kama da raƙumi ba. Annabi bai taba kama da raƙumi ba. Yawa, annabi baya kama da raƙumi. Kuma in ka ga raƙumi, wallahi ba shi ka gani ba. In ka ga raƙumi, raƙumi ka gani, amma ba annabi ka gani ba. To amma tawagan yan ashariya, wai dan Allah ina kuke lokacin da Alkarmawi yayi wannan magana? Me dalilin da yasa har yanzu a cikin ku bayan da ya rage wa Alkarmawi? Makiya annabi fasikai, makiya annabi fajirai, makiya manzon Allah, har ba ku da kunya wai ku bi da ku ce wai ku masoya manzon Allah ne? A cewa annabi raƙumi a cikin ku ba wanda ya ɗauki mataki, a zagi Allah. Alkarmawi fa ya ce Allah bai da tausayi, amma ba su iya ɗaukar mataki a kansa ba. Ya ce Allah baka da tausayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wai ka taimake mu cikin rashin tausayinka. Duk duniya ba wanda ya taba cewa Allah bai da tausayi sai shi jahili dan sifil oba shi ma. Saboda a 80s sun yi karatu tare da dakta namu, Dr. Idris Abdulaziz. Baya gane karatun ma, baya ganewa, jahili ne, bai gane karatun. A ajin repeating aka yi ta masa, haka dakta ya faɗa, kuma bai fito ya musu ba. Dan sifil over ne. Ka san akwai yan cikon benci dama aji in kuna karatu a jami'a, akwai yan cikon benci. Yawa, yan cikon benci wanda sai ka goya su kana exam suna kallo, kana dan daga musu kafa suna kallon booklet naka kafin ya iya tsallakewa, sai ka goye shi. Zai zo ne ana jarabawa sauran kwana 2 zai ce to da Allah aka rama kalla, da Allah dan goya ni.
Zan zauna a bayan ka, zan yi ƙoƙari in samu kujera kusa da kai. Yawa, in ka ɗan yi ka rubuta, ka rubuta, ka ɗan yi haka da kayinka kana rubutu, shi kuma ya samu abin da ya yaga ya yaga. To irin su ne 'yan cikon benci, ɗan spill over, ɗan spill over a BUK. Bayi gane karatun ma dolo ne. Shine da fito ya zo ya ce wa annabi wai mene, wai raƙumi. Ah, mutumin da bayi gane karatu dole ya ce wa annabi raƙumi mana. Me dalili? Saboda dama bai san annabin ba, bai iya karantawa ba. Shine kuma ya zo saboda jahilci, wai ya zo wai ya raba Allah ya isa 70,000 70,000 ayi wa wane, wa Shek Lawan Triumph. Sai gashi Allah ya isan yadda ya raba ta haka ta dawo kansa, kuma Allah ya kama shi. Allah ya isan kayi ne. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wallahi shine abin da Allah ya maka. Allah ya maka kamu kamun da ya dace da kai. Allah ya isan ka, Allah ya tattara ta mai da ita kanka. To tawagan yan ashariya a yau ba su yi radiyo Alkarmawi ba a jiya, ba su taɓa shi saboda ya taɓa Allah ba, saboda ba san Allah ba, kuma ba sa kishin Allah. Hasali ma suna kallon kansu su ma alloli ne. Saboda aqidan Tijjaniya kada ka iya zama Allah. Ba su kara annabi ba saboda dama a cikin su dukkanin su ba wanda bai zagi annabi ba a cikin su. To ka ɗauki beran faira ne da ya ce salatul fati tafi salatin annabi, aka masa nasiha ya ce fiu, dan zindiki ne. Beran faira arne ne, yawa zindiki ne. To ko kuma ka ɗauko wanda ya ce wa annabi dan kankani ba a filla kansa ba. Eh, to fa shine fa, ko wanda ya je ya raina Allah a Ghana, ya ce ana ganin Allah haka kiri-kiri, ya ƙaryata Alƙur'ani mai girma da ya ce ba a ganin Allah, ya ce in ka gaba ka ga Allah ba kawai menene ilimin ka ne bai kai ba. Eh, ilimi na shaidan ba, wallahi tallahi baka yi saka ga Allah anan ba, dan sifil over. Kai ma da yake jahili ne dama a Unijos ɗin, da ƙyar ka fita da pass, da ƙyar baka gane karatun. Shi yasa da ya fito da pass da ƙyar, shi yasa sai zo ce da ya tafi gane ya je cewa ana ganin Allah, saboda kwakwalwan a toshe take, baya ganewa, baya ganewa, baya ganewa. Irin mai gidansa ne dan sifil over na Kano. To wayannan wai su ne malamai, wai su ne malamai. Yawa, Allah ya sawake. To saboda haka wannan shi ake kira da suna mene? Mu'ujiza. Mutum 1500 malam suka yi me? Suka yi alola. Mutum 1500 suka yi alola. To wannan shi ake kiransa da suna mene? Da suna mu'ujiza. Amma akasin haka to ba a ce masa mu'ujiza. Duk abinda ya zama na wani zai iya yin sa, za a iya samu jikin wani, to ba a ce masa mu'ujiza. Wannan ba mu'ujiza ba ne. An gane wannan? Allah ya samu gane. Babi na 62. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi na 3579. Babi na 62 ce babu tasmiyati indal wudu'i. Babi da dai magana akan wato ainihin yin bismillah a yayin alola. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Abdul Razzaq qala haddathana Ma'mar an Sabit wa Qatada an Anas qala talaba ba'du ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallam wudu'an. Yace wasu cikin sahabban Annabi Muhammad sun nemi a kawo musu ruwan alola. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare sai ya ce musu hal ma'a ahadikum, hal ma'a ahadin minkum ma'un? Yace shin akwai ruwa da ya rage a hannun ɗayan ku? Fa wada'a yadahu, sai aka kawo ruwan. Fa wada'a yadahu fil ma'i, sai manzo Allah ya sanya hannunsa a cikin ruwan. Wa yaqulu, yana cewa tawadda'u bismillah, yana cewa ku yi alola da sunan Allah. Eh, ku yi alola da mene? Da sunan Allah. Kar ku yi alola da sunan shehu. Eh, ku yi alola da sunan Allah. Ku yi alola da sunan Allah. Shi yasa hadisin da Imam Ahmad ya rawaito ya ce wato ainihin la wudu'a liman lam yazkur ismallah, ba alola ga wanda bai ce bismillah ba. Ba sai ka ƙara ta ka ce bismillahir rahmanir rahim ban ka ce kawai bismillah yakfi, ya isa. To amma sunna ce muakkada, ba wai ta zo ne a babin lil wujub ba. Da kan ka manta baka yi alola da bismillah ba, shikenan ta isar maka. An gane wannan kenan. Sai ya ce fara'aitul ma'a, saboda haka sai Anas ya ce sai na ga ruwa ya khruju min baini asabihi, manzo Allah ya sa hannunsa a cikin ruwa, sai ga ruwa na kulkula ta tsakanin yatsunsa, hatta tawadda'u min indi akhirihim, ya ce har sai da na farkon mu da na ƙarshen mu duk suka yi alula da wannan ruwan. Faqala Sabitun, Sabit sai ya ce qultu li Anas, sai na ce wa Anas, kam kuntum yawma, ya ce kam turahum Ku nawa ne a wannan lokacin? Shi kuma wannan adadin su a wannan abin da ya faru a wannan ranan bai kai adadin wayancan ba. Sai ya ce na hawan min 70 ne, ya ce mu kusan 70 ne a wannan ranan. Kaga abin ya faru a wajeje daban-daban. Wancan mutum 1500 suka yi, wannan fa mutum 70 suka yi. Dukkanin su riwayan sun inganta saboda manzo Allah yana tafiye-tafiye da yawa. Hadisin yana nan wato ainihin a cikin Bukhari da Muslim, sai dai bai zo da riwayan tawadda'u bismillah ba. A riwayan da ya zo a cikin Muslim babu kalman tawadda'u bismillah, kawai ya gwada cewa sun yi alwala amma bai ce musu tawadda'u bismillah ba. Wai kun san me yasa ake kawo wannan abun? Dan gudun mutun ya faɗi iya abin da ya sani. Wallahi sabon Annabi Muhammad iya abin da suka gani su suke ba da labari, ba sa karawa kan gaba. To amma yan bid'a, dillalai sharri, jakadun kazafi, wai suna ganin ƙarya ne zai jawo a da san manzon Allah. Yawa, saboda haka dole ne mu koma manhajis salaf, huwa al-islamul musaffa, manhajin magabata na ƙwarai. Abinda kaga annabi ko ka samu ya aikata ko ka samu ya faɗa, iyakanta ka tsaya a nan, kar ka ƙara gaba. An ji wannan? Wannan kenan, wannan shine. Allah ya samu gane, Allah ya fahimtar da mu gaskiya, Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Wannan kenan, mun gama da wannan babin. Kun ji wannan mutum nawa? Mutum 70 kenan. Babi na 63 ya ce babu sabbil khadimil ma ala ar-rajul lil wudu'i. Babi da yake gwada halalcin ɗanka ko mai maka hidima ya zuba maka ruwa kayi alola, maimakon kai ka dinga tankwarawa kana mene, kana alolan da shi. Ka ji musulunci ba? Yalla da zuba maka ruwa kayi alola sai da aka yi magana a kansa. To kuma sai mu ce manzon Allah an haife shi da shayi, ba za a faɗa ba? A'a, babu ne, shi yasa ba faɗa ba. Sai mu ce manzon Allah an haife shi da tozali, ba a samu ba, babu ne, shi yasa ba faɗa ba. Manzon Allah an haife shi cibinsa a yanke, babu ne, shi yasa ba faɗa ba. Duk wannan ƙarya ne, ba zai ƙara wa annabi daraja ba, sai dai ku yi ƙarya wa annabi ku samu hukunci na tafiya wuta. Manzo Allah ya ce in man yake cewa inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ahadin. Manzo Allah ya ce lalle ƙarya a gare ni ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba, ku kiyaye. Lokacin da kace annabi an haife shi da tozali, ƙarya kai wa annabi, za ku je gaban Allah ku tsaya kai da shi. Ka ji wannan. Lokacin da kace an haifi manzon Allah da shayi, ƙarya kai wa annabi, za ku je gaban Allah za ku tsaya tare da shi. Sai ce inna kaziban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin, lalle ƙarya a gare ni ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba. Sai ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyaljin nar, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, manzo Allah ya ce ya tafi wuta, ya tafi wuta. A wata riwayan ya kawo da wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya ce ne makomansa a wuta. Muna ceto ku, muna ba ku magani kuna zagin mu. Eh, muna ba ku magani kuna zagin mu. Yawa, muna tare ku, muna ce muku ku ceto kanku daga wuta, amma kuna zagin mu. Yawa, kuna zagin mu. To amma alhamdulillah, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka zage shi aka ce masa mahaukaci, to ni fa tun daga nan wallahi tallahi shikenan na aje dukkanin wani abu, nace alhamdulillah. Shi yasa a rayuwar da na samu kaina a ciki na da'awa, yana cikin rana mafi farin ciki da na yi a rayuwa na a duniyar da'awa, shine ranan da na samu wani ɗan bid'a, malami ɗan bid'a ya ce mun kai mahaukaci ne. Wallahi wannan rana malam sai da na yi sujudu shukuri. Allah, sai da na yi sujudan godiya wa Allah. Sai yanzu ni dan ni ɗin nan har an gaya min abin da aka faɗa wa annabi. Nace ya Allah madaukakin sarki, ko a haka na mutu wallahi buƙata ta cika. Ko a haka Allah ya karɓe ni, Allah ya karɓi ayyukan da na yi ko guda ɗaya ne, sauran kurakurai na yafe mu, wallahi tallahi na gode. Wallahi na gode. Wallahi na cikin rana mafi farin ciki a rayuwa na wanda ba na manta shi, shine ranan da wani malami kitatumin malamin yan bid'a ya fito ya ce mun kai mahaukaci ne, da shi da magoya bayansa. Nace to alhamdulillah, an zo wajen, an zo inda nake so a zo. Eh, an zo inda ake so na zo, an zo inda ake so, inda nake buƙatar su zo sun zo. Haka aka faɗa wa annabi. Allah ya ce masa ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Aka ce masa, Allah ya ce ni'iman da na yi a gare ka na abin da kake karanta musu suke ce maka mahaukaci, kai ba mahaukaci ba ne. Ko ka san manzon Allah sai da aka zo har ruqiya wani arne sai da ya zo zai masa akan ana ce masa shi mahaukaci ne bai da gata. To saboda haka alhamdulillah, Allah, alhamdulillah. To amma dai mene nan gani nan bari, insha Allah ta'ala. Ai kai ƙarya beran faira a wancan karatun sun yazo yana ta ƙarya, yana barazana wa 'yan siyasa, duk wanda ya bi bayan Sheikh Lawan Triumph zai suna da carbi. Ka san da matsafi suke da shi. Carbi kayan tsafi ne, shi yasa muke ga wa mutane ku tsitsinka carbin ku ku watsar. Manzon Allah ya san akwai carbi a lokacin sa, akwai carbi. Carbi ta kai shekara 3000 a duniya da kake kallanta, amma manzon Allah bai taɓa rikewa ba saboda kayan tsafi ne. Kaya ne na masu addinin Buza, matsafa. To su ma tsafin suke da ita. Shine fito yana cika baki wa mutane suna da carbin su. In kana da carbin, shekara nawa muke rigima da ku a nan jihar Bauchi? A ka kashe mu mana, matsiyaci tsinanne. Ka kashe mu mana. Shine wai ta hadidi yake wa 'yan siyasa, duk wanda ya shiga wannan abun, duk wanda ya shiga wannan abun suna da carbin su, za su tashi cikin dare. Tun ran Talata na ga masa, nace to dan Allah ka tashi yau. Tun da rana yanzu na tura masa sako, nace ka tashi dan Allah kafin safiya ka kashe ni ne. Yawa, amma Allah ya tsine maka da kai da carbinka. Shine ka kashe mu idan ranmu a hannunka yake. Mu ba wani barazana wani dan bid'a da muke jin shakkansa. Wallahi Allah kaɗai muke tsoro. Allah shi kaɗai muke tsoro. Duk tsubbunka akan ka zai kare. Yawa, ka je ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, amma Allah madaukakin sarki ya ba mu kariya. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Duk tsafin ka je ka yi, wallahi a banza kake yin sa. Yawa, saƙon Allah ne sai mun isar, saƙon annabinmu ne sai mun isar. Yawa, carbinka kuma da kai da carbin Allah ya tsine muku. Yawa, idan baka ɗauki mataki ba Allah ya tsine maka albarka, beran faira. Yawa, dan gidan Sani Marisa, dan gidan Sani abun kunya. Yawa, ka je ka ɗauki mataki, ka ɗauki carbinka. Yawa, jikan Amirul Kazibina, ka je ka ɗauki carbinka, kar ka ragar mana, ɗauki carbinka ka gani ko carbinka zai iya kashe mu. Duk wanda ya ragar mana, kada Allah ya ragar masa, Allah ya tsine muku albarka idan ba ku ɗauki mataki akan mu ba. Yawa, kuma mun faɗa annabi ba a haife shi da tozali ba, annabi ba a haife shi da shayi ba. Yawa, kuma ƴaƴan arna ana aihuwansu da shayi, tinkiya ma ana samun ta da tozali. Mun faɗa duk abin da za ka yi ka je ka yi. Yawa, duk abin da za ku yi ku je ku yi, kun jima ba ku yi ba, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Yawa, shine ka ji wannan kenan. Allah ya samu gane. So saboda haka mu ba mu yi imani da tsafin wani ba, ba mu ce babu tsafi ba, ba mu ce babu tsubu ba, akwai. Saboda Allah ya ce afata'atuna sihra wa antum tubsirun, amma muna da Allah. Allah shi yayi matsafi, shi yayi aljani. Saboda haka ba ma tsoron matsafi, ba ma tsoron aljani, Allah kadai muke tsoro. Wannan shine. Yawa, shine abin da muke tsoro. Kawai Allah muke tsoro. Saboda haka ba za ka zo ka ruɗa 'yan TikTok ba, ka razana su ba. Ba za ka zo ka ruɗa 'yan Facebook ka razana su ba. Yawa, ba za ka zo ka ruɗa marasa tauhidi ba. A mu tauhidin mu insha Allah ta'ala yafi ƙarfin ka. A kuma ka turza ka ji ai. Ka turza ka ji. Na rantse da Allah tauhidin mu yafi ƙarfin ka insha Allah. Abinda muke fata shine Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukan mu na ƙwarai, amma kukan a haba kai haba haba a ɗauki kashi ko a bata igiya. Shine ɗauki kashi ko a bata igiya. Ga mu nan a jihar Bauchi ai muna tare da ku. Yawa, muna nan tare da ku. Shine Allah ya kyauta. To shine yake fada, akhbarana Sulaiman bin Dawud bin al-Haris bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma. Yace Sulaiman bin Dawud bin al-Haris bin Miskin ya karanta a gare ni ina ji, wal lafzu lahu, lafazin amma nashi ne. An ibn Wahab an Malik wa Yunus wa Amr bin Haris, ya ce anna ibn Shihab akhbarahum, ibn Shihab ya ba su labari, an Abbad bin Ziyad an Urwata bin Mughirata annahu sami'a abahu yaqulu, ya ce yaji babansa yana cewa, babansa baban Mugira yake ba da labari yake cewa sakabtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na zubawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa hina tawadda, a lokacin da yake alola, ina zuba masa ruwan yana alola. Saboda haka babu laifi iyalinka matarka ta zuba ma ruwa kai alola, babu laifi ɗanka ya zuba ma ruwa kai alola. Saboda mene? An yi wa manzon Allah haka. An gane? Yawa, saboda mu in dai aka ce manzon Allah yayi abu to za mu yi, in aka ce bai yi ba kuma ba za mu yi ba. Shi yasa da ya ce mu dangale wandan mu muka dangale, ba ruwan mu da al'adar Larabawa ne. Tunda ya ce mu dangale magana ya kare. Ya ce sitiran mumini rabin kwabrinsa, Sitiran wane musulmi kuma fa baya wuce idon sawu. Saboda haka in kai musulmi ne baka taka wandonka. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan kenan. An ji wannan? Yace to saboda haka hina ya ce hina tawadda, a lokacin da ya tashi alola, fi gazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka, da manzo Allah ya alola, fa masaha alal khuffaini, sai manzo Allah ya shafa akan khuffinsa guda biyu. Kuma saman kufi ake shafa ba kasa ba. An gane? Yace qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce lam yazkur Malik, ya ce Malik bai ambaci Urwa bin al-Mughira ba, bai ambaci Urwa bin al-Mughira a cikin riwayan ba, sai ambaci labarin kawai. Hadisi ne wanda yake mai tsayi. Saboda haka muhallin shahid shine mene? An zuba wa manzon Allah ruwa, yayi mene? Yayi alola. Wannan shine muhallin shahid na abin da ya kamata mu duba. Wannan kenan. Babi na 64 ya ce babul wudu'i marratan marratan. Babi da dai magana akan ya halatta kai alola ka wanke gaban ka so ɗaya ɗaya. In ka tashi alola, maimakon ka wanke so uku uku, kana iya wankewa so ɗaya, ya halatta. Ba wai kawai sai a rashin ruwa ba, a ko akwai ruwa ya halatta ka wanke so ɗaya, manzo Allah ya taba wankewa. Ya halatta ka wanke so biyu, ya halatta ka wanke so uku uku, duka manzo Allah yana yi. Sadaka ya rage ne a karantar da mu, mu san mene, mu san ilimi dan mu zauna lafiya. Ba zuwa na ta mana hauka da bankaura da iskanci da iya shege ba. Wannan kowa ya iya shi, amma a ina ake ganewa? A ɗauko littafin. Ba ma ɗauko littafin ana cewa ai a cikin nan ma an ce kaza, na barazana ne. Buɗe ka karanta, buɗe ka karanta. Ba maganan cewa mene a cikin littafin akwai kaza kaza, mu ba barazana a cikin littafin akwai kaza. Me muke cewa? In nace muku akwai a cikin littafin nan, ba na buɗewa? Zan buɗe in ce akwai a cikin littafin nan, saboda haka cikin littafin nan an ce kaza kaza kaza. To tawagan yan ashariya ba daga littafi ba, wannan daga littafi kowa zai iya. Ka je ka ɗauko littafin Ibn al-Qayyim, ka ɗauko littafin Ibn Taymiyyah, ka ɗauko littafin wane ne, ka ce ai a cikin littafin nan ma an ce kaza. To waye ce ka zo da littafin? Tunda ka zo da shi, zuwa da shi bai maka nauyi ba, budewa ne zai wahala. Bude ka karanta, munafiki. Bude ka karanta, munafiki. Yawa, ka san musamman malogo da kake kallon sa, wanda ya ce wa annabi dan kankanin nan, ai yaron bakin munafiki ne. Kuma ka san malohon asalin maloho ne. Ka san a wancan lokacin, lokacin kadiyar Dr. Idris, yana cikin mutanen da ya dinga mura, ya dinga rawaje al'amarin nan, ya banka mata, ya banka mata, ya gama iya iya shegensa. Ina kallon su, bai san wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa ba. Yawa, bayan sallah ashe mai afkuwa ta afkuwa kansu. Bayan sallan azumi, lokacin Allah madaukakin sarki ya taimake ni da ikonsa da izzarsa na cin musu. Da muka tashi matasan sunna da sauran matasa a garin nan, da muka tashi su Malam Muhammad Kabir, su Malam Umar Suleiman ne, su wane ne, da muka tashi wallahi da muka wani daren mikiya da muka musu, maloho sai da aka wayi gari ya buɗe littafi ya karanta garin na yafi ƙarfin sa. Ya buɗe baki, wallahi yafi ƙarfin sa. Wai maloho ne zai na kafa mana dalili da mene? Wai da Alfiya Ibn Malik. Alfiya fa ya zo ya ɗauko alfiya, yaron da yake munafiki ne, da ya ɗauko alfiya, ku koma kan YouTube da ku je ku samu karatu, shekara 2 kenan ina jin. Da ya ɗauko alfiya ya ɗauko karantowa, ana zargin sa ne akan cewa ya ce wa annabi dan kankani, sai ya kawo magana akan tasgiri. Tasgiri tana zuwa litta'azim, tana zuwa litakbir, tana zuwa littaqlil, tana zuwa lilkaza. Da ya zo kai inda yake duka da sharhi akan abin da ya sai ya tsallake wajen, bai karanta wajen ba. To wannan shine naka ɗauki ilimi a wajensa. Munafiki bai ma iya nahawun ba, ya je ya ɗauko da kyar yake iya karanta mene bakin alfiya din. Ka san alfiya wane yaro ne? A alfiya wane yaro ne? Ai hajiya babba ce. Yawa, Allah madaukakin sarki ya taimake mu, muka zo muka yi karatu akan haka, muka karanto bakin rankata kaf a cikin alfiya. Fa buhital ladhi kafara. Ka manta da hisabin shekara 2 ko? Ka manta da hisabin shekara 2, ka kunna kyamara sai da yafi ƙarfin ka malohu. Kai ne jiya zaka zo kana ƙarya wa mutane, fasiki, kana ƙarya wa mutane. To za mu sake maka, an ka manta za mu tuna maka, za ta sake samun ka insha Allah ta'ala. To wayannan su ne zaka ɗauki ilimi a wajen su. Maha'inta, mutumin da zai zo kan wani karatu ya tsallake wani waje, al'adan Yahudawa ne, Yahudawa ne suka taɓa yin haka wa annabi. Yawa, Allah ya sa mu gane.
To saboda haka addini a littafi ake ɗaukar sa, ba ka zo ka buɗe kana cewa a cikin nan ai akwai kaza, to buɗe mana. Yawa, kar kai karatun gaddi. Gaddi ne wai an tura shi, an masa kuɗi a ƙauyen su, aka tura shi je haddace Qur'ani. Shekara 15 baya gida, ana ta tura masa da kuɗi. Kaga ya ci shinkafa da kaji a banza. Ya dawo, aka zo aka tara mutanen gari, duk ƙauyen nan, Allah ya taimake mu, an ramma wane ya dawo, ya ratayo gafakkan nan malam, an zo an zauna. Shine mutum na farko da ya fara rubuta Qur'ani a wannan gari namu. Aramma aka zo, ashe aramma ƙarya yake yi. Kawai ya je ne ya ci tuwonsa na banza ya dawo, ba abin da ya iya ba. Sai aka zo aka tara mutane za a yi musaffa. Aramma aka buɗe Qur'ani, in aka buɗe gafakka aka buɗe nan, sai ce nan ma fa mun yi shi kaga. To ka karanta mana, sai ce a ai mun taɓa yin nan ɗin, ku ɗan buɗe wani waje ma, shi ma fa nan mun yi. To shi da irin karatun tawagan yan ashariya, an buɗe ba zai karantu ba. Yawa, an buɗe ba zai karantu ba, sai a ce ai akwai a cikin littafi kaza, to buɗe ka karanta mana, buɗe ka karanta, buɗe ka karanta, tun daga littafin a gaban ka. Yawa, mu kuma muna kallon ka, za mu ma hisabi akan karatun da kai. Shine magana. Allah ya samu dace. To shine yake faɗa hadisi na 80 a babul wudu'i marratan marratan, babi da yake magana kan alola so ɗai ɗai ɗai. Akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Yahya an Sufyan qala haddathana Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Ibn Abbas qala, daga Ibn Abbas ya ce, ala ukhbirukum bi wudu'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Yace ashe baran baku labarin alolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce eh, ka ba mu labari. Fatawadda marratan marratan, sai Abdullah ibn Abbas yayi alola ya wanke gabobinsa so ɗai ɗai. Kenan ya tabbata sunnan manzo Allah ana ya wanke gaba so nawa? So ɗaɗɗaya. Kai alolanka so ɗaɗɗaya. Wannan ya tabbata sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Babi na 65, babul wudu'i thalathan thalathan, babi da dai magana akan ya halatta ka wanke gabobin alolanka so uku uku. An ji? Qala ya ce akhbarana Suwaid ibn Nasr qala anba'ana Abdullah ibn al-Mubarak qala anba'ana al-Auza'i qala haddathani al-Mutallib qala haddathani al-Mutallib ibn Abdullah ibn Hantab anna Abdullah Ibn Umar, ya ce lalle Abdullah Ibn Umar qala ya ce tawadda'a thalathan thalathan, ya ce manzo Allah ya ce Abdullah Ibn Umar, anna Abdullah Ibn Umar tawadda'a thalathan thalathan, Abdullah Ibn Umar yayi alola ya wanke gabansa so uku uku. Yusnidu dhalika ila annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya gama alolan sai ya jingina wannan alolan zuwa ga manzon Allah, ya ce haka ne na ga manzon Allah yana alola yana wanke gabobinsa so uku uku. Yanzu kun ga an samu nawa? An samu hanya guda biyu ne. Ana wankewa so nawa? So ɗaya ɗaya, kuma ana wankewa so nawa? So bibbiyu, ana wankewa so uku uku. Amma dai yanzu an kawo nawa? An kawo so uku uku ne. Za mu zo na so bibbiyun a can gaba in ya kawo a cikin ruwaya din nashi. An ji wannan? Wannan hadisi yana nan a cikin Ibn Majah, yana nan a Musnad Imam Ahmad, duka sun rawaito wannan hadisi daga bakin wato ainihin Abdullahi Ibn Umar. Babi na 66 ya ce babu sifatil wudu'i gaslul kaffaini, babi da ke magana akan siffan alola shine da kuma wanke tafuka. Akhbarana Muhammad bin Ibrahim al-Misri an Bishr bin Mufaddal an ibn Aun an Amir ash-Sha'bi an Urwa bin al-Mughira an al-Mughira wa an Muhammad bin Sirin ar-rajul raddahu ila al-Mughira, ya ce daga wani mutumi wanda aka maida maganansa zuwa ga Mughira. Qala Ibnu Aun, ya ce Ibnu Aun ya ce wala ahfazu hadisa hadha min haditha dha min hadithi dha. Mugira ya ce ban haddace, ban kiyaye hadisin wannan daga hadisin wancan ba. Yace ban kiyaye ba maganan da wancan yayi akan maganan wannan, ya ce ban kiyaye ba. Yace amma abin da na kiyaye bari ku ji. Ka duba ka ga fa, ka duba ka ga yadda malamai suke taka tsantsan, tabi'ai suke taka tsantsan akan maganan wa? Akan maganan annabi. To amma waɗannan fa ba sa jin shakkan su yi ƙarya wa annabi. Su ce annabi takalminka yafi kowa, su masa ƙarya, bai taɓa faɗa ba. Su ce annabi an haife shi da tozali, ƙarya ne, bai taɓa faɗa ba. Su ɗebo wasu riguna da huluna da takalma suna yawo da sai a social media suna ƙarya wa annabi, suna ce na annabi ne. Wa ya gaya maka na annabi ne? Kai, akwai wani ma fa, kwamitin shura na Kano, kwamitin shura na Kano, idan dai ba kwamiti ne da aka yi ta domin a yi faɗa da wanda ba fatin kuɗe ba ne, duk wanda bai yi Kwankwasiya ba, to ya kamata ku gayyaci Ƙaribullahi.
A gayyato Qaribun Lahi. Qaribu ya zo da gashi jihar Kano, ya ce gashin Annabi ne. A ina ya samu? Kwamitin shura, ku gayyato Qaribun Lahi. Ina ba da shawari wa ƙungiyoyi na addinin Musulunci da suke jihar Kano, ku rubuta takarda a gayyato Qaribun Lahi ya gaya mana inda wannan gashin ya zamo gashin Annabi ne. A gayyato shi. Gashi ne a cikin kwalba na wani Balarabe ya samo, ya zo ya saka a kwalba, yake 419 wa mutane da shi. Yana da kyau a nemo Qaribun Lahi. Kun manta da Qaribun Lahi, kwamitin shura. Ahlus Sunna na Kano, kun manta da Qaribun Lahi na Qadiriyya, ku nemo shi. Ku nemo Qaribun Lahi. Wannan gashi da yake karɓan mutane, kuɗin mutane akai da sunan gashin Annabi ne, ya zo ya yi bayani ta ina wannan gashin ya zamo gashin Annabi. Ku rubuta takarda ku kai wa gwamnati. Ku rubuta takarda ku kai wa gwamnati. Bayan nan, Qaribun Lahi ya yi ƙarya wa kakanmu Annabi Adam. A rubuta takarda, ya samo wata sanda, ya samo wani marke, ya sa aka masa fenti a lankwashe, ya ce sandan Annabi Adam ne. Kuma sandan Annabi Adam ɗin nan, duk duniya a rasa wanda za a samu a hannunsa sai wa? Sai bakin fata ɗan Kano kuma Ƙaribu. Kaji? Bakin fata ɗan Kano kuma Ƙaribu, shi kaɗai ne sandan Annabi Adam yake hannunsa. Wallahi muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Saboda haka ku rubuta takarda, an yi ƙarya wa kakanmu Annabi Adam. Kwamitin shura ta kira shi. Su ma 'yan kwamitin din suna da haƙƙi, dan Annabi Adam baban kowa ne. Ta ina wannan sandan ya zamo na Annabi Adam? Kuma idan na Annabi Adam ne, shin Ƙaribu shi kaɗai yake da haƙƙin riƙe sandan a hannunsa? A raba mana. Ah, na kakanmu ne. Yawa, a karɓa a hannunsa, a mai da shi gidan tarihi, don kuwa ba nashi ba ne. In dai sandan nan ya tabbata Ƙaribun Lahi ya kare da hujjoji da suke tabbatar da cewa na Annabi Adam ne, to hakki ne akan masoya manzon Allah na jihar Kano. Gwamna Injiniya Abba Kabir Gida Gida, kana da hakki akan wannan sanda, ka karɓe ta ka ajiye ta a gidan zu a matsayin kayan tarihi a jihar Kano. Dan tafi ƙarfin sa wannan sandan, wallahi bai sai ajiye ta ba. Saboda haka kira da babban murya zuwa gawa, zuwa ga kwamitoci, ƙungiyoyi da ake da su na mene, na addinin Musulunci a jihar Kano, ku rubuta takarda. Kun manta da Ƙaribu, akwai gashin manzon Allah wai a hannunsa. Akwai gashin manzon Allah a hannunsa. Ta ina ya samu gashin da ƴaƴan jikokin Annabi akwai ragowar su Qurayshawa a Makka baya hannunsu, aka ba wa baki, bakin ma dan Najeriya, dan Najeriya ma dan Kano, wannan gashin na a hannunsa. Ku nema mana hakkin Annabi mu aina. In gashin na Annabi ne, a karɓa a hannunsa, a mai da shi gidan tarihi na Kano. Gwamna Abba Kabir Gida Gida masoyin Annabi ne ko? To yana da kyau ya karɓi wannan gashin, tafi ƙarfin hannun Garibu, a ajiye a gidan tarihi na Kano. In dai har ya tabbata na Annabi ne, ya kawo hadisai, ya kawo maganganun magabata, ya kawo silsila inda ta tabbata har ta koma kan gaban har mene, har gashin Annabi, cewa lokacin da Annabi ya rasu an aske gashinsa, an ajiye, an samarwa mutane, kuma ga gashin nan a hannun Karibu yanzu. A gaya mana. In an gaya mana, to muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Saboda haka gwamnatin jihar Kano, aiki ya same ki. Tunda kika buɗe ƙofa na karɓan ƙararraki na addini, wallahi kin buɗe wagegen ƙofar da baki san inda zai tsaya ba. A wallahi kin buɗe wagegen ƙofar da baki san zaki tsaya yadda zaki tsaya ba. Shi yasa na ba da shawari wa gwamnonin Najeriya, ku cire hannunku tsakanin faɗan malamai, ba ruwanku. Faɗan ku na siyasa, wa ya sa muku baki a ciki? Ku cire hannunku a ciki, ku cire hannunku. Wallahi idan ba haka ba, wallahi ka buɗo rigimar da wallahi baka san yadda zaka yi da ita ba. Yanzu gashi gwamnatin an kulle mata kai, ta rasa yadda za ta yi. Yawa, wai suna magana akan a sake Abdul Jabbar ne, ai Ahlus Sunna suna tsoron Abdul Jabbar. Wallahi mun ishe shi riga da wando, na rantse da Allah. A sako shi dan Allah. Gwamna Abba Kabir Gida Gida, kar ka bar Abdul Jabbar ya kara kwana ɗaya a cikin prison. Ka sako shi.
Ya zo ya yi mana dabbancin da ya a baya, akwai yara daidai da shi sabon yanka yanzu. Wallahi ya zo ya taɓa hadisan Annabi irin yadda ya taɓa su a baya gani. Lokacin muna university yake haukansa. Yanzu mu akwai daidai da shi. Wallahi mun ishe shi riga da wando, wallahi. Barka ji. Wallahi ba wani wanda muke shakkansa a cikin ku ko mutum ɗaya. Wallahi. Dan Allah, gwamnatin jihar Kano, ki saki Abdul Jabbar. Jama'ar jihar Kano, ku bar Abdul Jabbar, ku bar shi, ku bar masa masallacinsa, ya fito ga shi ga hadisan, ga Bukharin, ga Muslim, ga Abu Dauda, ga Nasa'i, ga Tirmizi, dan Allah ya taba su, ga shi ga su. In ɗanyen kai yake ji da shi, akwai daidai da shi. In karatu yake so, akwai masu karatu. In iya ashariya yake ji da shi, akwai ashar din da in aka yi wa ubansa ba zai ƙara magana ba. Yawa, duk abin da yake gadara da shi, wallahi tallahi muna da shi. Yawa, lokacin da yake ta haukansa a lokacin muna university ba mu fito ba. Yawa, duk haukan da yake yi a lokacin har aka zo aka yi zama da shi. Yawa, saboda haka mu fa Allah madaukakin sarki yayi mu ne dan mu ba da kariya wa addini, ba wani wanda muke tsoron sa, ba wani wanda muke tsoron sa. Yawa, saboda haka gwamnatin jihar Kano ta sani, idan sake Abdul Jabbar shine mafita, ku sake shi, ku sake shi, ku kira Karibu a zo a yi zama da shi. A sake Abdul Jabbar, a kira Karibu ya zo ya zama a yi zama da shi. Kwamitin shura, ku gayyato Karibu. Akwai gashin manzon Allah wai a hannunsa, ta ina ya samu? Mu mun ce ƙarya yayi wa Annabi, cin mutuncin Annabi ne, cin mutuncin Annabi ne. Ba wani gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bari a hannun wani. Yawa, saboda haka ku gayyato mana shi, ya zo ya zauna, a tara masa malamai. Karibu ya kare me? Ya kare gashin da yake hannunsa. Karibu ya faɗi ta ina sandan nan ya zamo na Annabi Adam, ya faɗa da ilimi, ya buɗe littafi ya karanta, ya yi bayani, ya komi. Tunda kun buɗe ƙofa. Mu abin da muka ɗauka a da, ‘yan ɗariƙa su yi magana, mu yi raddi. In mun yi magana, su mana raddi, a bar al'umma su ɗauki gaskiya. Abin da muka ɗauka hidiman addini kenan. Amma fa ku fa sani, ba fa ba mu da waye wanda ba mu san hanyar kotu ba ne. Kafin ku yi digiri akan law mun yi. Na rantse da Allah, su ma sun sani. Kai, wai ma tukunna, har a yanzu a Najeriya idan aka ce za a yi taro ne na bayani da turanci, da a haɗa malamai, wani malami ne ke magana? Malaman Ahlus Sunna su ne suka iya turanci, su suka iya larabci kuma. Haka ne? Yawa, amma idan aka ce maka taron kwaram za a ba da kuɗi ne, za a tafi mene Saudiya a je a yi addu'a, to su ake ebowa? Su ne wa'annan wanda ba su da manufa, su kawai rayuwarsu a ba su kuɗi a je a yi wa ƙasa addu'a. To mu ka gwada mana rubuta petition a ƙasar nan? Akwai wata kotun da ba mu san tsarin ta ba, ko kuma constitution din ba mu karatu a cikin sa ne aka ce maka? Duk wani sabon doka idan ya fito, za mu bibiya mu ji ya yake. Yawa, saboda haka mu ba za ka gwada mana wannan ba. Iyakarta abinda muka ɗauka shine kawai right to religion, right to expression to price a Nigeria constitution, ƙarƙashin section 36 wani abu da muke da shi na wato ainihin Constitution of Nigeria was amended in 1980, in 1998. Wannan da ake da su, abinda muke da shi shine mun bari akan cewa Najeriya ta ba da dama kowa ya je ya addinin sa. To saboda haka mun sake da mu da 'yan ɗariƙa, ba za mu ɗauki makami akan ku ba. A'a, kuma kar ku ɗauki makami akan mu, saboda ƙasar tamu ce, kar mu wargaza ta da yaƙi, kar mu wargaza ta da tashin hankali, tana da haƙƙi akan mu. An ji wannan? To me dai hana? Tunda abu ne na karatu, ku baza littafi mu baza. Amma na rantse da Allah, idan kuka yi giggiwa, kuka yi giggiwa, kuka yi giggiwa, wani gigi ya ebe ku, kuka kai madaukan mataki makami akan Ahlus Sunna, wallahi za ku yi nadama. Wallahi ina ga muku wannan maganan, na rantse da Allah, ina ga muku ne wa rabbul Ka'aba, ina rantsuwa da Allah. Wallahi yan dariƙa, idan kuka sake yaki ya barke na akida a Najeriya, wallahi tallahi za ku yi nadama. Ku shafa akan ku ruwan sanyi, wallahi za ku yi nadama, za ku yi nadama. Mu koma rigima a cikin littafi, koma rigima a cikin littafi. Duk abin da zai faru tsakanin mu da ku ya kare a littafi. Mu bar ƙasar mu ta zauna lafiya. Talaucin da mutane suke fama da shi ma ishe su. Mu bar ƙasar mu ta zauna lafiya. Kowa ya fita gari ya waye, mu je mu nemi abincin mu, mu dawo, mu zo mu yi karatu, mu ba mutane zabi. Haka muka ɗauka. Amma idan kuka ce A'a, da zanga-zanga da ku fito, da makami za ku fito, kun fara ƙona mana masallaci, mun yi shiru dan a zauna lafiya, an rarrashe mu, mun yi shiru, an zauna lafiya. A Kano in kuka ce a haka za a rayu, wallahi tallahi za ku yi nadama, wallahi za ku yi nadama, wallahi za ku yi nadama, wallahi za ku yi nadama. Yawa, Sheikh Jafar ya gaya muku, ya ce ku bi mu a hankali. Mu irin yadda kuka mu'amalance mu, waɗanda za su biyo bayan mu ba lalle su muku haka ba. Yawa, ba lalle su muku haka ba. Dr. Idris ya gaya muku, ya ce ina tausaya muku. Yawa, kuna ga kamar ina tsananta muku, ce da ku ɗanɗana kuɗanku, akwai su suna zuwa. Yawa, za ku ɗanɗana kuɗanku. Yawa, kuma kun fara ɗanɗanawa kun ji. Yawa, saboda ka gargaɗi ne da jan kunne. Yawa, mu rayuwar mu ba bakin komai yake ba kan wannan addinin. Wallahi tallahi ba mu tsoron uban kowa da kake kallo, wallahi sai Allah shine. Saboda haka duk abin da zai faru mu kare a littafi, mu kare a littafi. Saboda haka kira ne da babban murya, majalisar shura, ku kira Qaribullahi. Ya ce akwai gashin annabi a hannunsa, ya zo ya mana bayani, zai mana bayani. Kwamitoci masu kishin annabi, ku fito ku zo ku rubuta takarda ku kai ƙara. Akwai ƙaran Karibu, akwai ƙaran Karibu, ya zo ya yi bayani ta ina wannan gashin ya zamo gashi. Tunda yanzu babin ƙara ake, ba babin karatu ba. Ai mun bar shi ne a da saboda mun zata a karatu abin zai ƙare. Yanzu kuma an shigo da ƙara, an shigo da zanga-zanga. To mu fara mu gwada inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Wallahi sai kun yi nadama. Na rantse da Allah, kotunan Najeriya sai ta gaza takaddu na ƙararrakin kun muka ce za mu yi rankata kaf ɗinku, babu wanda ba za a daɗe ba. Dukanku daga saman ku har ƙasan ku, kowa sai an kama shi a cikin ku. Yawa, saboda haka wannan shine Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. To saboda haka kaga wayannan sai ya ce Mugira ya ce ni ina jin tsoron ban ji a bakin wannan abin da na ji a bakin wancan ba. Annal Mugira ta kala, Mugira ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, ya ce mun kasance tare da manzo Allah wani tafiya. Fa qara azhar, ya ce sai manzon Allah ya taba bayana da sanda, bi asa, da sanda, kanat ma'ahu, wadda take hannunsa. Fa adala wa adaltu, ya mun ishara ne akan cewa in gyara tafiya na, ya ce sai na gyara. Wa adaltu ma'ahu, na gyara tare da shi, hatta ata kaza wa kaza min al-ard, ya ce sai da muka je wani waje a ina, a ƙasa, muna tafiya kenan a ƙasa. Fa anakha, sai manzo Allah ya kwantar da raƙuminsa. Sun man talaka, bayan ya sauka kan raƙumin sai ya tafi. Kale ce fa zahaba hatta tawara anni, sai manzo Allah ya nesa sai da na daina ganin shi. Summa jaa, can an jima kadan sai ya dawo. Fa kale sai ya ce mun amma aka ma'un, ya ce mun shin kana da ruwa? Wa ma'i satihatun li, ya ce tattare da ni akwai ƙwarya wanda ake yin sa da ƙarfe na wato ainihin ruwa. Fa ataituhu, sai na zo masa da wannan, biha, da wannan, fa afraktu alaihi, na zuba masa. Fa gasala yadayhi, ya wanke hannunsa, wa wajahahu, da fuskansa, wa zahaba liyaghsila zira'aihi, ya tafi domin ya wanke hannunsa. Wa alaihi jubbatun, amma a jikin hannu a rigansa akwai aljubba. To aljubba din babbar riga ce wacce hannunta a matse yake, sai zamana ba zai iya wankewa ba sai ya ciro ta ta cikin rigan. An gane? Shamiyatun, wadda aka yi ta ta ƙasar Sham, bayyiqatun, hannunta a matse yake, alkummaini, hannunta a mammatsa suke, shike alkummai, shine alkummai. Fa akhraja yadahu min tahti aljubba, ya ce sai manzo Allah ya cire hannunsa ta kasan wannan aljubba din. Fa gasala wajahu, ya wanke fuskarsa, wa zira'ihi, da hannunsa, wa zakara min nasiyatihi shay'an wa imamatihi shay'an. Yace sai ya ambata wato ainihin a goshin manzon Allah, wato ainihin da kan rawaninsa akwai wani abu. Ya faɗi me aka yi a wajen ba, ta yi yiwuwa bai gani ba ne, su abin da suka gani suke faɗa. Ta yi yiwuwa manzo Allah shafa akan ko abin nan, amma dai bai faɗa ba a nan. Qala Ibnu Aun, Ibnu Aun ya ce la ahfazu kama uridu, ya ce a nan wajen ban kiyaye me aka faɗa ba, shi yasa ba zan yi ƙarya wa annabi ba. Ka gani fa, ya fa san manzon Allah na shafa akan mene? Akan rawani, amma me? Amma yana kokonto a wajen bai ga inda yayi ba, tunda bai gani ba baya so yi ƙarya wa manzon Allah, ya ce yayi alhalin ba haka yi ba. Amma wallahi tallahi malam, yan dariƙa wallahi malaman su sun cuce su, Allah sun cuce su malam, sun cuce su. Sahabban annabi iya abin da suka gani annabi yayi iya kansa suke ba da labari a kansa. Wannan shine sunnan annabi Muhammad. To.
Kama ku a yau an gaya muku ƙarya ma ka yi domin ka kare annabi, wannan ma daidai ne. Yawa, wannan ma daidai ne. Wai kai ƙarya ka kare annabi shi ma daidai ne, wai lada da ka samu. Ka yi ƙarya ka kare annabi ka samu lada, saboda Allah na tsoron ka ku. Allah ya sawake. Kala ya ce ya summa masaha ala khuffaihi, ya ce sai manzo Allah ya shafa akan kufinsa, kaga wannan ya gani. Summa kala, sai ya ce mun hajatak, ya ce mun to gashi kai ma idan zaka yi alola. Qultu, sai nace masa ya Rasulullah, ya manzo Allah, laysat li hajatun, ni na riga na yi alola, ba wani buƙata da nake da shi. Yace faji ina, ya ce sai muka zo. Wa qad amma nasu Abdurrahman, wa qad amma nasa Abdurrahman bin Auf, ya ce a lokacin Abdurrahman bin Auf yana yin limanci wa mutane, sai manzon Allah ya zo. Wa qad salla bihim raka'atan, Abdurrahman bin Auf yayi raka'a ɗaya wa mutane, manzon Allah kafin yayi alwala ya zo. Ina fata an gane. Min salati subhi, na sallan asubahi. Fa zahabtu, ya ce shi wannan Mugira din, ya ce sai na wuce naje dan in je in yi magana mawa, sai ya ce kai Ibnu Aunin ka, ya ce sai na wuce domin in je in yi magana mawani wa Abdurrahman bin Auf. Nace masa magana akan cewa ya dawo ga manzon Allah nan, ya dawo baya, manzon Allah zai ja sallah. Yace fa nahani, sai manzon Allah ya hana ni, ya ce a'a. Ina fata an fahimta. Saboda haka kai liman, kada a zo an shiga sallah, an tada kabbara, an fara sallah, kawai sai in ka zo kai ka ce mutum ya dawo baya, kai da kai limanci. To manzon Allah ma ya bi wani sallah, ballantana kai. Ka sa akwai mutanen da suke da dikal ufuk, su ba su bin wani sallah. Shi limami ne a unguwa, saboda haka in ya zo ya samu an fara sallah, to sai dai ya koma gida ina shi, ba zai bi ku sallah ba. Shi kawai liman aka dan limanci aka yi shi. Kuma wannan abun yana ne yana yau akan shehunan dariƙa. Ka sa akwai shehun dariƙan da throughout shi wai sharifi ne, saboda haka tunda shi sharifi ne baya sallah a masallaci, a gida suke sallah. A gida, asuba a gida, magariba a gida, isha'i a gida da sauransu. Wasu kuma a cikinsu sallan asuba ne a gida yake ranka ta kaf ɗinta, a zahar, la'asar, magariba, isha'i ne yake fitowa, amma asuba a gida yake yi. Ka duba falala fa na sallan asubahi. Daga nan sai juma'a. Akwai wanda kuma baya sallah sai ranar juma'a. Na ga ɗaya daga cikinsu, akwai wanda muka zauna tare da shi a jami'a, baya sallah, wai shi jikan annabi ne, baya sallah ma da sai ranar juma'a. In ga yayi sallah ran juma'a ne. Kai ma ka taba zama da wani? Na'am, eh. Shi da matansa suke sallah a ina? A ɗaki. Shi ma shehu ne ko sharifi ne? Sharifi ne, maƙaryaci, fasiki, baya sallah a cikin mutane. Manzo Allah ya ce salatul jama'ati tafdulu min salatil fazz bi 27 daraja.
Akwai ran da ina masa aiki a za a yi, ya ce ina alwala zo mu sallah, na ce masa to.
Eh, sai ka fita abinka akan shi a ɗaki zai yi akan me? To manzo Allah ya ce laqad hamamtu an amura bil muazzini ay yu'azzina. Yace hakika na yi, manzo Allah ce na yi nufin yi umarni wa mai kiran sallah ya kira sallah, in sa shi ya ja sallah, sai in fita, mutanen da ba sa fitowa sallah, ya ce in ƙone gidajensu. To kai sharifi munafiki, kai munafikin sharifi, kai da baka fita sallah, ka sani inda annabi na nan da gasa ka za a yi, kona ka za a yi. Annabi yana fitowa sallah bayi da lafiya, amma kai kana sallah a daki lafiyan ka kalau. Abubakar ya fito sallah, amma kai kana sallah a daki. Umar ya fito sallah, amma kai kana sallah a daki. Kuma dukkaninsu su ma suna da alaka da annabi, dangin annabi ne su ma, Qurayshawa ne. Ga su abokansa, ga su Allah ya zaɓe su, ga su dangin su ɗaya. Usman bin Affan dangin annabi ne, dangin su ɗaya, amma yana fitowa sallah, yana sallah tare da mutane. Amma yau sharifai maƙaryata, sharifai maha'inta, sharifai ƴan raraka, ƴan maula. Ai na ji wani sharifi ya fito yana cewa ai wallahi malamai sun cuci mutane, a fito a gaya musu sharifai fa ciyar da su ake yi, ba su abinci ake yi, kuɗi ba su ake yi, amma an zo an sa mutane suna ta wahala. Matsiyaci, matsiyaci, ɗan kwaram, ɗan kwaram, ɗan ci da addini, ɗan ci da addini. To annabi bai cin sadaka, annabi bai cin sadaka. Ɗan kwaram kawai, ɗan maula, ɗan maula, ɗan raraka. Oh, a Kano fa malam, wai cewa yake wai malamai su fito, shehunai su faɗa wa mutane gaskiya, su fa sharifai ɗaukan nauyin su ake yi, biya musu kuɗin aikin haji ake yi, kai shinkafa gidansu ake yi, cefanen gidansu yi musu ake yi, saya musu nama a gidansu ake yi, ɗinki a gidansu ake musu, saboda su jikokin annabi ne. Kai fasiki, kai fasiki, kai fajiri, kai ɗan maula, kai ɗan maula, kai ɗan kwaram.
Nemi buhunka kawai mana ka koma bara. Kai mabaraci, dama Shehu Tijjani ya shahara da bara. Kai mabaraci, mabaraci, mabaraci. Yawa. Wallahi annabi bai cin sadaka, kuma sadaka haramun ne a kansa da shi da danginsa. Saboda ku ba jikokin annabi ba ne, ku ƴan 419 ne. Ku ƴan 419 ne. Yawa. Ka ji kenan? Wannan kenan. Yace saboda haka lokacin in dai kai saha, in dai kai jikan annabi ne, ba abin da ya hada ka da sadaka. Sadaka ta yi gabar, kai kuma kai yamma, ba ku haɗuwa. Ba ku haɗuwa. Wannan kenan. Saboda haka shi yasa manzo Allah ya kara rayuwarsa baya cin sadaka kwata kwata. Kuma an haramta masa ci. Yawa, an haramta masa cin sadaka. Manzo Allah baya cin sadaka.
Yanzu sun ɗauki addu'a su.
Eh, haka suke ɗauka, sun ɗauki addu'an su yafi na kowa. Ƙarya ne kuma, fasikai ne fa ba sa sallah. Wanda baya sallah addu'an sa yafi naka? Kawai dan ya makale da sunan cewa shi jikan annabi ne, inda a matsayinka dogaro da cewa kai jikan annabi ne zai iya sha ka sha, da manzon Allah bai gaya wa Nana Fatima ce mata ya Fatima binti Muhammadin salini ma shi'ti min mali ba, fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ce ki tambaya abin da kike so na dukiya, ba zan iya miki komai ba a gaban Allah. Wallahi manzon Allah ba zai gaya mata haka ba. Yawa. Kuma da Abdul Muttalib, Abu Talib, da dukkaninsu suna aljanna, amma sun mutu kafirai ne. Yawa. Saboda haka alakar ka da annabi ba zai wadatar da kai ba sai kai imani da shi. Manzo Allah ya faɗa ma wasi'ahum illa tibai. Manzo Allah ya faɗa yake cewa da Annabi Musa zai dawo ko annabi Isa, ya ce ba abin da zai sa su samu rahama sai sun bi ni. Saboda haka bin annabi Muhammad, yin sallah kamar yadda yayi, yin azumi kamar yadda yayi, yin zakka kamar yadda yayi, tsayuwa akan gaskiya kamar yadda yayi, zama akan sunnoninsa wanda ya koyar ya rayu akai, ka ɗauro akai, wannan shi ne kai ka aljanna, ko kana da alaka da shi ko baka da alaka da shi. Manzo Allah bai zo ya ce alakar ku da ni ba, a'a, cewa ku yi imani da ni. Wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Yace fa zahabtu li'udhinahu, sai naje domin in masa izini akan ya dawo baya ga manzon Allah, fa nahani, sai manzon Allah ya hana ni. Yace fa sallaina ma adrakna, ya ce sai muka sallaci raka'a ɗaya da muka samu, a wa qadaina ma sabiqana, ya ce sai muka rama abin da ya kubuce mana. An gane wannan? So saboda haka wannan hadisin yana bayani ne akan cewa a shari'a idan ka zo ka samu an fara sallah, kawai ka bi sallah masallaci, ba shi halatta ka ware kanka ka ce kai ba za ka yi ba. An ji wannan? Babi na 60 da okay, na so ne mu kai, bari mu karanta hadisai biyu na sai mu tsaya a na 85. Babu kam tugsalan, babi da yake magana akan cewa yaya ya kamata ka wanke hannunka kafin fara alola. أخبرنا حميد بن مسعدة عن سفيان وهو ابن حبيب عن شعبة عن النعمان بن سالم عن ابن أبي أوس عن جده قال, ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzo Allah sallama istaukaba salasan, ya zo kafin ya fara alola ya wanke hannunsa so uku sai ya fara alola. To saboda wancan lokacin me suke amfani da shi? Ƙwariya ne ake alolan da shi. To kafin ya sa hannunsa a cikin ƙwaryan alolan sai ya kifa ya mene, ya karkata ƙwaryan, ya wanke hannunsa sau uku kafin sai ya sa hannunsa ya fara alola. Yanzu fa buta muke amfani da shi. Shine malamai suka ce wannan sunnan ko baka yi ta ba baka yi laifi ba. Saboda me yasa? Saboda yanzu ba hannu ake sawa ba, buta ne ake karkatawa. To butan idan ka zo wankewa a cikin alula ka wanke so uku, shikenan ai ya wuce. An gane wannan? To amma idan ka raye wannan sunnan fa ka yi daidai, mustahabbi ne. An gane wannan? Wannan hadisi Imam Darimi ya rawaito shi. Wannan kenan. Babi na gaba ya ce babul marmadati wal istinshaq, babi da dai magana akan kurkuran baki da shekaruwa a hanci. Akhbarana Suwaid bin Nasr qala anba'ana Abdullah bin Ma'mad an az-Zuhri an Ata bin Yazid al-Laysi an Humran bin Abana qala, ya ce ra'aitu Usman bin Affan, ya ce na ga Usman bin Affan tawadda yayi alula, fa afraga ala yadayhi, sai ya karkada ruwan, wato ainihin ya wanke hannunsa salasan so uku, fa gasalahu ma ya wanke su, summa tamarmada, sannan sai kurkura bakinsa, wastan shaka, ya sheka ruwa hanci. Bai raba tsakanin zuba ruwa a baki da sheka ruwa a hanci ba, tare yi su. Da ya ebo ruwa ya zuba a bakinsa, sai sauran ya sa a hanci sai ya face. Summa gasala wajahu, ya wanke fuskansa salasan so uku. Summa gasala yadahu al-yumna, ya wanke hannunsa na dama ilal mirfaqaini, zuwa gwiwan hannunsa so uku, salasan so uku. Summa al-yusra, sa'an nan na hagu haka, misala zalika kama haka. Summa masa bi ra'sihi, sa'an nan sai ya shafa wato ainihin kayinsa. Summa gasala qadamahu, sai ya wanke kafansa al-yumna na dama, yana sa yatsun hannunsa a cikin yatsun kafansa, salasan shi ma so uku.
Summa yusra, sa'annan na hagu, misala zalika, kaman haka. Summa qala, sai ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce hakika na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tawadda, yayi alola, na hawa wadu'i, misalin alola na wannan. Summa qala, sai ya ce man tawadda nahwa wadu'i haza. Usman ya ce duk wanda ya alola kamar yadda na yi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya alola kamar yadda na yi alola na wannan, summa salla raka'ataini, sannan yayi sallar nafila raka'a biyu, la yuhaddisu nafsahu fihi ma bi shay, baya hira na rayuwa a cikin ransa a yayin wannan sallah din. Ah, ba ka zo kana sallah kana tunanin ce fanan gidanka ba. Ah, ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa duk zunubin da ya gabace shi. Saboda haka idan kana da matsala, ka yi alola, ka yi sallah nafila raka biyu, Allah madaukakin sarki zai yafe maka. An ji wannan? Wannan kenan. Babi na gaba, babun bi ayyil yadaini yatamadmat. Babi da dai magana akan da wani hannu ake sheka, ake kurkuran baki. قال أخبرنا أحمد بن محمد بن المغيرة قال حدثنا عثمان هو ابن سعيد بن كثير بن دينار الحمصي عن شعيب هو ابن أبي حمزة عن الزهري أخبرني عطاء بن يزيد عن حمران أنه رأى عثمان دعا بوضوء. Yace hakika yaga Usman yayi umarni a kawo masa abun alola. Fa afraga ala yadayhi, sai ya karkata ya wanke hannunsa, min ina'ihi, a cikin wato ainihin ƙwaryan alolan, fa gasala salasan, ya wanke salasa maratin, so uku. Thumma adkhala yaminahu, sai shigar da hannunsa na dama, mi fil wadu'i, a cikin ƙwaryan alolan baya ya wanke a waje. Fatamadmada, ya kurkura baki, wastan shaka, ya sheka ruwa hanci, summa gasala wajahu salasan, ya wanke fuskansa so uku, wa yadayhi ila almirfaqaini, da hannunsa zuwa gwiwan hannu so uku, salasa maratin, so uku. Summa masa bi ra'si, ya shafi kayinsa so ɗaya. Summa gasala kulla rijlin min rijlaihi salasa marratin, ya wanke kowane kafa daga cikin kafansa so uku. An gane? Summa kala, sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a wudu'i hadha, ya ce na ga manzo Allah yayi alwala kamar yadda na yi. Man tawadda'a misla wudu'i haza, ya ce duk wanda ya alwala kamar yadda na yi, sun maqama, sa'an nan ya tashi, fa salla raka'ataini, yayi sallan nafila raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu bi shay'in, bai hiran duniya a cikin ransa ba da wannan sallah da yake yi. Yace gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa zunubinsa wanda ya gabata. Ina fata an gane, Allah zai gafarta masa zunubinsa wanda ya gabata. Saboda haka wannan hadisai gaba ɗaya suna nuni ne akan mene? Akan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da wato ainihin kurkuran baki da kuma shekaruwa a hanci. Ina ga insha Allah ta'ala, kasancewar lokaci ya ja, ina ga sai mu wanda yake a cikin so muna da saura minti 9, za mu iya karasawa. Ina gafa ina so mu tsaya dama kan hadisi na 90 ne. Na babi na 80, babu ittikhazil listin shaki, babi da yake magana akan mutun ya riki ruwa domin sheka ruwa a hanci. Hadisi na 86 ke, hadisi na 86 kenan. Yace akhbarana Muhammad bin Mansur qala haddathana Sufyan qala haddathana Abu Zinad wa haddathana Al-Husayn bin Isa an Ma'an an Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce Abu Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi ya ce iza tawadda ahadukum, manzo Allah ce idan ɗayan ku zai yi alola, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa a hancinsa, summa liyastanthirhu, sa'annan ya face. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka in kana alola ka sheka ruwa a hanci ka face. Ina fata an gane wannan kenan. Babul mubalaghati fil listinshaqi, babu da ke magana akan ka kai makura wajen sheka ruwa a hancinka, sai dai idan kana azumi. Yace akhbarana Qutayba bin Sa'id qala haddathani Yahya bin Sulaym an Isma'il bin Kathir wa anba'ana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Waki'un an Sufyan an Abi Hashim an Asim bin Laqit ibn Sabrata an abihi qala qultu, ya ce nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni anil wudu, ya ce ya manzon Allah ka bani labari akan alola. Kala, sai manzon Allah ya ce masa asbigil wudu'a, ya ce ka kyautata alolanka, ka kyautata alolanka, wa balig fil istinshaq, ka kai makura wajen sheka ruwa a hanci, illa an takuna sa'iman, sai dai idan kana azumi. Sadaka in ka tashi alola ka kyautata alolanka. Wannan hadisin ingantacce ne, nan a Abu Dawud, yana nan a Tirmizi, yana nan kuma a Ibn Majah ya rawaito shi. Saboda kan ka tashi yin alola kada ka yi shi biri-biri, ka yi anitse kuma kar ka bar lam'a, ka tabbatar ka wanke kowane ƙofa a jikin kafanka da jikin yatsunka. Babi na gaba, babul amri bil istinsari, babi da dai magana akan umurni da aka yi akan ka sheka ruwa a hanci. أخبرنا قتيبة عن مالك وحدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن بن مالك عبد الرحمن عن مالك عن ابن شهاب عن أبي إدريس الخولاني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce Yace man tawadda'a, manzo Allah ya ce duk wanda ya alola, duk wanda ya tashi zai alola, falyastansir, to ya sheka ruwa a hancinsa, falyastansir kuma ya face, falyastansir ya face. Wa man istajmara, ya ce duk wanda zai yi amfani da dutse wajen yin tsarki, falyutir, to yayi daga uku yayi sama, yayi daga uku yayi sama. Ya halatta ka je ka yi ko da akwai ruwa a hannunka, ka je ka yi fitsari sai ka yi tsarki da dutse, sai ka zo ka yi alola, ya halatta. Ya halatta kuma ka yi tsarki da dutsen, in ka zo za ka yi alola ka samu ruwa, ka je ka yi mene? Ka je ka yi tsarki da ruwa, ka dawo ka sake yin alolanka, duka ya halatta. Duk musulunci ya yi bayani akan wannan, kuma yana nan a cikin littafi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka idan da ka yi istijmari amma daga dutsen daga uku yayi sama, sai da ya danganta yanayin dattin, ina da yawa kamar bayan gida ne, to kana iya ɗaukan huɗu ko ka ɗauki biyar, kamar yadda Sheikh Abdul Aziz Ar-Raji ya faɗa. Yana faɗa ya ce fal jamhur yarawna annahu lil istihbabi, jamhur suna ganin ababin kyautatawa na alola ya kamata ka yi tsarki da dutse kuma ka yi da mene? Ka yi da ruwa. Walakin yanbaghi lil muslim an ya'taniya bil awamir, ya ce musulmi yana da kyau yayi koyi da umarni, li'anna al-asla fil awamir al-wujubi, saboda asali akan umarni shine wajibci. Wa amal itaru fil istijmari, amma maganan cewa ayi istijmari da biyu yayi sama, fal muradu bi annahu, ya ce ana nufi da cewa yastajmilu bil hijarati ba'da qata'il hajati, mutun yayi tsarki ne da dutse bayan biyan bukatansa. In kana arada an yaktasira ala al hijara, in yana ganin yana so ya takaita akan tsarki da dutse, an yastajmila bi witirin lil hijarati, yayi tsarki da witiri guda uku yayi sama, wa qalluha salasan, mafi ƙarancin sa shine uku. Wa amma idza lam yanqa bis salas, idan bai tsarkaka da uku ba, fa innahu yazidu, wato ainihin hajara arrabi'a, sai ya ƙara dutse na huɗu. In bai tsarkaka ba ya ƙara na huɗu, har na biyar ya halatta ya kai wannan. Wala tuzu hajaratani, ya ce amma dutse biyu baya isarwa, sai dai ka nemi dutse uku. An gane? Wa amma iza arada an yasta'mila al-ma, amma idan ya so yayi tsarkin dutse yake so ya amfani da ruwa, ya ce fal amru fi hadha wasi, wa al'amari akan wannan yalwacacce ne, yana iya yin haka. Ka an yastajmila bi hajarin aw hajaraini, kamar mutum yayi tsarki da dutse ɗaya ko dutse biyu, summa yasta'milu al-ma, sannan kuma sai zai ɗauki ruwa yayi tsarki da shi, wannan ma ya halatta. To saboda haka babi ne na ilimi kuma magana da ilimi ake, Allah ya samu dace. A hadisi na ƙarshe a babin ya ce akhbarana Qutayba qala haddathana Hammad an Mansur an Hilal bin Isaf an Salamah bin Qais anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo sallallahu alaihi ya ce idza tawadda'ata, idan ka tashi zaka yi alola, fastansir, ka face hancinka, in ka sheka ruwa ka face. Yace wa izastajmarta, idan zaka yi tsarkin dutse, fa'autir, to kai daga uku yayi sama, daga uku yayi sama. Saboda haka wannan shine abin da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kan hadisi na 90. Yace babul amri bil istinsari inda al-istiqaz min an-nawm, babi da dai magana akan umarnin da aka yi akan cewa ka face hancinka idan ka tashi daga bacci. Yace akhbarana Muhammad bin Zambur al-Makki qala haddathana Ibn Abi Hazim an Yazid bin Abdullah Muhammad bin Ibrahim haddathahu an Isa bin Talha an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce idza stayqaza ahadukum min manamihi, idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, fatawadda sai alula, falyastansir salasan, to ya face hancinsa so uku, salasa marratin, so uku. Fa inna shaytan, ya ce saboda shaydan, yabitu fi ala khayshumihi, yana kwana akan mi karan hancin mutum. Saboda ka face hancinka so uku a cikin alula ko ka face a wajen alula, wannan ya tabbata. Babi na ƙarshe akan maganan facewa shine babi na 80, babi na 74, hadisi na 91 kenan. Yace babun bi ayyil yadaini yastansir, da wani hannu ake so ka face hancin. Yace akhbarana Musa bin Abdurrahman qala haddathana Husayn bin Ali an Zaida qala haddathana Khalid bin Alqama an Abd Khair an Ali annahu da'a bi wadu'in. Yace daga Aliyu, Ali ibn Abi Talib yayi umarni a kawo masa abun alola, fatamadmada, sai ya kurkura baki, wastan shaka sheka ruwa, wa nasara bi yadihi al-yusra, sai ya face ruwan da hancinsa, da ya face ruwan hancinsa da hannunsa na hagu. Saboda haka da hannun hagu ya zo a sunna ake mene? Ake facewa. Fa fa'ala haza salasan, ya ce aikata haka so uku. Sun makala, sai ya ce hadha tuhuru nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan shine tsarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda yake alula. An ji wannan? So insha Allah ta'ala wannan shine kan hadisi na 91, kuma babi na 80, babi kai na 74 mun tsaya a kansa. Insha Allah ta'ala mun zo za mu tashi kan babi na 75.
Wanda yake magana babu gasilil wajhi, babu da dai magana akan yadda ake wanke fuska insha Allah ta'ala. Muna fata abin da muka faɗa ya zamto ne daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allah ka ƙara mana ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka bar mu da sunnan annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, Malam Sufi, kana da tambaya ne? Bismillah.
Ba dama game da facewa da kai magana.
Na'am. Game da facewa.
Eh.
Na'am.
Sai an idar da alwalan ne da a face ko a'a?
Na'am.
Ana kan shekan hancin da aka face?
A'a, lokacin da mutum ya sheka ruwa a hanci ne da ya face a lokacin da hagu.
A lokacin.
A lokacin. Eh, ba sai ya idar da alwalan ba.
Magana na biyu kuma, Allah ya saka da alheri.
Na'am. Amin, amin.
Su ƴan ɗariƙu alheri ne gare ku ma da kuke magana.
Na'am. Gaskiya ne.
Magana in abu ya faɗo ku yi.
Na'am.
Duk wannan barazanar da suke yi, su ba su san ku kuna dannan almajiran ku saboda ba ku san fitina.
Haka ne.
Kuna bin karantarwa ne yanda yake. Amma in fitina ne, an jima ma ba a yi shi ba, saboda babu wanda zai zo ce zai hana ka gaskiya, kana jin gaskiya.
Kana kallanta gaskiya ne.
Saboda kai ka je kai addinin ka daban, wannan yayi nashi daban.
Na'am.
A littafi ne kun ce ba za ku yi littafi ba da mun ku ƙara, to an jima ba a mutu ba ma, ko an jima ba a yi hayaniyan ba. Mu ba a karantar da mu hayaniya ba, amma in mutum yana jin da ya hayaniya, wallahi jima bai ba.
Gaskiya ne.
Wallahi malam.
To kun ji sako ko? Kun ji sako ƴan ɗariƙa, muna gaya muku hayaniya fa da bankaura mu dannan ɗalibanmu muke yi muna hana su. Kuma ba hayaniya aka koya mana da bankaura da faɗa ba. A me aka koya mana? An koya mana karatu ne. To amma kuma ba a koya mana idan ka takale mu mu barka ba. A yawa, idan ka mana za mu maka. Amma wallahi tallahi ba abin da ya haɗa mu da kai. In da a zauna a karatu to za a yi karatu. Amma fa idan jagaliyanci da rashin mutunci ake nema aka ce za a saka a ciki, to fa wannan babu wanda bai iya ba, kuma ba a gaya wa dan yau yau, kowa ya iya. Yawa, saboda haka mu koma kan littafi mu yi karatu, koma mu yi karatu shine kawai. To idan babu karatu shine a lokacin da mu malaman mu suka zaunar da mu suke koya mana karatu, a lokacin su waƙa ake suke ta koya, suna yawo da gangunan su anguwa anguwa da mandiri. To ina za su koyi ilimi? Shehunan sun cuce su, sun katange ƴaƴansu kawai suke koya wa karatu, sun ba su da ganguna a hannunsu. Sai a zo sai hayaniya kawai ake ta yi. Yawa, don saboda haka insha Allah ta'ala za mu karantar da al'umma. In ka taba mu kuma za mu taba ka. A wannan shine, in ka taba mu za mu taba ka. Allah ka taba mu za mu taba ka. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace. Na'am mala, ko wani mai tambaya? To idan babu insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Insha Allah ta'ala mun ji nasu, namu na nan tafi. Ya mun ga rashin mutuncin da suka yi, kuma za mu yanka musu tiketin da suka, da irin tiketin da suka yanka, to irinsa za mu yanka musu. Irin yadin da suka yanka, irinsa za mu yanka musu insha Allah ta'ala. Allah ka raba mu da san zuciya. Insha Allah ta'ala za mu sanar da lokacin karatun Allah yadda za mu yi hisabi, hisabi wa tawagan yan ashariya na jihar Bauchi, za mu musu hisabi insha Allah. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jamaa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ighfir li shaykhina Dr. Idris Abdul Aziz, Allahumma ighfir lahu warhamhu وآفه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وآلا خيرا من أهله واجعل الجنة هي داره. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم بك نقاتل وبك نساول، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نعوذ بك من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ماكر إذا مكر، ومن شر نازر إذا نزر، ومن شر ساهر إذا سهر، ومن شر ساهر إذا سهر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu.